Madalla, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su tare da Mustapha Adam.
Labarun duniya da farko ga kanunsu. Iran ta gina wasu sabbin cibiyoyin nukiliya guda biyar. A rufe makarantu a ƙasar Kenya saboda zanga-zangar 'yan adawa. Ƙasar Sweden ta janye jami'an 'yan sanda masu kare mutumin da ya ƙona Alkur'ani mai girma. To yanzu sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Iran ta sanar da gina wasu sabbin cibiyoyin nukiliya guda biyar. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar Iran, Muhammad Islami, ya bayyana cewa tunda an kammala gina sabbin cibiyoyin samar da makamashin nukiliya wato guda biyar a garuruwan Khuzestan, Bushehr, Hormozgan da Sistan Baluchistan sai kuma Gulistan. Yankunan dai da aka gina cibiyoyin suna tsakanin wurare ne daban-daban na ƙasar. Bugu da ƙari, shugaban hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar Iran ya ce a cikin waɗannan sabbin cibiyoyin makamashin nukiliyar ana son samar da megawati 20,000. A makon da ya shuɗe ne dai a ranar Talata aka yi taron hukumar makamashin nukiliya ta Iran a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Muhammad Mokhberi, inda aka cimma matsaya a kan samar da megawati 20,000 a cikin waɗannan sabbin cibiyoyin nan da shekaru 20 masu zuwa. Da yake magana akan wuraren da ake haƙo ma'adanan uranium a Iran kuwa, shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Iran ya ce a halin yanzu an ƙare himma wajen haƙo ma'adanan uranium ɗin saboda yadda buƙatuwa da su ta yawaita da kaso 50 cikin 100. An rufe makarantu a ƙasar Kenya saboda zanga-zangar 'yan adawa. An baza jami'an 'yan sanda a kan titunan birnin Nairobi domin fuskantar masu zanga-zanga, sannan kuma an rufe makarantu. Gwamnatin ƙasar ta Kenya dai ta sha alwashin yin amfani da ƙarfi akan 'yan hamayyar siyasar da suka shirya yin zanga-zanga ta kwanaki 3 a jere. Jagoran ƙawancen 'yan hamayya da ake kira Azimio, wato Raila Odinga, ya yi kira da a yi zanga-zanga ta tsawon kwanaki 3 a jere domin nuna ƙin amincewa da siyasar shugaban ƙasar William Ruto. 'Yan adawar da ya sa zargin shugaban ƙasar da fito da wasu tsare-tsare na tattalin arziki da suka sa rayuwa ta yi tsada. Wannan dai ba shine karan farko ba da 'yan hamayyar siyasa ƙarƙashin Raila Odinga suke yin zanga-zanga nuna ƙin amincewa da shugabancin William Ruto. Daga farkon watan Yuli zuwa yanzu dai sau uku 'yan hamayyar suke shirya irin waɗannan zanga-zangar. A ranar 12 ga watan Yuli zanga-zangar ta ƙare da yin taho mu gama a tsakanin masu yinta da kuma jami'an tsaro, baya da aka yi wa wasan dukiyar al'umma. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Ƙasar Sweden ta janye jami'an 'yan sanda masu kare mutumin da ya ƙona Alƙur'ani mai girma. Mutumin da ya ƙona Alƙur'ani mai girma a ranar babbar sallah a ƙasar Sweden mai suna Salwan Momika ya wallafa a shafinsa na TikTok cewa an janye 'yan sandan da suke bashi kariya, kamar kuma yadda aka yi masa barazanar sake yin bitar bashi haƙƙin zaman hijira a wannan ƙasa. Shi dai Salwan Momika ɗan asalin ƙasar Iraki ne, mabiyin wata ƙungiyar Kiristoci da ake bayyanawa da wuce gona da iri. Makonni kaɗan da suka gabata, hukumar leƙen asiri ta Iran ta fitar da cikakken bayani da ke nuni da cewa wanda ya ƙona Alƙur'ani mai girma a Sweden ɗin ma'aikacin leƙen asirin Mossad ne ta haramtacciyar ƙasar Isra'ila, kuma ita ce yake yi wa aiki tun yana Iraƙin har zuwa ƙasar Sweden. Yayin wani zaman da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna batun wato keta huruman littattafai masu tsarki da suka hada da ƙona Alƙur'ani mai girma da aka yi a ƙasar Sweden, ƙasashen Amurka da Ingila sun ƙi kaɗa ƙuri'a su amince da a haramta yin hakan. An yi bikin tunawa da Nelson Mandela a faɗin duniya. A kowace shekara a ranar 18 ga watan Yuli ne dai Ake yin bikin tunawa da Nelson Mandela a matsayin ɗan gwagwarmaya da ya faɗa da tsarin nuna wariyar launin fata. Saboda girman tasirin gwagwarmayar Mandela ne dai, a shekara ta 2009 Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ranar 18 ga Yuli na kowace shekara domin tunawa da shi. An kuma fara yin hakan ne dai a cikin shekara ta 2010. Shi dai Nelson Mandela ya fara gwagwarmaya ne da tsarin nuna wariya tun yana da ƙuruciya. Daga baya kuma ya shiga ƙungiyar gwagwarmaya ta ANC a ƙasar Afirka ta Kudu. Sanadiyar gwagwarmayarsa da tsarin wariya a ƙasar Afirka ta Kudu, an ɗaure shi a gidan kurkuku na tsibirin Robben na tsawon shekaru 27 da kuma wasu gidajen kurkukun da suka haɗa da Paul Simo da kuma Victor Verster. Bayan sakinsa daga gidan kurkuku a shekara ta 1990, Mandela ya buɗe tattaunawa da gwamnatin wariya da ƙarshe ta kai ga kafa tsarin demokuraɗiyya da zama shugaban Afirka ta Kudu baƙar fata na farko. Sai dai Mandela zango ɗaya na shugabancin ƙasar inda ya ƙin wa'adi na biyu bisa raɗin kansa, da hakan ya ƙara ɗaukaka matsayinsa a idon duniya. Manufofin gwagwarmayarsa dai sun shafi yin kira ga 'yancin al'ummar Falasɗinu tare da bayyana cewa Afirka ta Kudu ba ta zama cikakkiyar 'yantacciyar ƙasa ba idan Falasɗinu ba ta sami cikakken 'yanci ba. To ƙarshen labarin duniyar kenan.